Bismillahirrahmanirrahim. Mundo, babi na 16. Ajiyar zuciya ta ce, to ya isa haka nan. Zan tambaye shi na ji. Ban dai yi muku alƙawari ba tunda shi zai amince. Mundo dai ko oho, in dai za ta je da su Ikram ko ma ina ne bai dame ta ba. Ummi a ranta ta ayyana za ta je gidan da Mundo take ta nemi izini su bar ta ta saka ta a makaranta. Ta ƙudurta a ranta za ta taimaki yarinyar, ta inganta rayuwarta, haka kawai take jin yarinyar tana buƙatar taimako. Haɗaɗɗen wurin shaƙatawa ne wanda ke ɗauke da maza da mata. Ƙaramin tebur ne zagaye da mata huɗu, kowacce riƙe da shisha. UC ta huro iskar shisha ta ce, "Ni fa wallahi Arab ya matuƙar tafiya da zuciyata. Ban taɓa jin wani namiji ya shiga zuciyata irin yadda ya shiga farat ɗaya ba." Nancy ƙawarta ta ce, "Ai gayen ya haɗu ne ya cancanci so. To tsaya kar dai ki soma ki ce kina so ke ma. Wannan karon ba na bariki ba ne da zan iya bari mu yi sharing. Mijin aure nake hangowa tare da shi." Kwantar da hankalinki, ba aure a tsarina yanzu. Da a ce na bariki ne ke ma kin san tabbas da sai yanda hali ya yi. Harara UC ta watsa mata ta ce, "'Yar is." Suka kwashe da dariya. UC shishar ta sake zuƙa amma baki ɗaya hankalinta na kan yacce za ta shawo kan Arab. Ta tunkuɗe yarinyar da ta gani tare da shi, ko da kuwa matar shi ce sai ta raba su. Don babu wanda ya fi cancanta da ita sai Arab Hassan. Tun hango fitowar Faruk ya ware hannayensa alamar tarbansa, wanda tun suna yara ko anguwa ya fita haka yake masa. Faruk cikin sauri ya ƙaraso ya rungume yayansa. Bayansa ya shafa ya ce, "Welcome back." "Thank you yayana." Bayansa ya ɗan buga kaɗan. Suka yi shaking hannu kana suka saki juna suka nufi mota. Arab ba mai yawan son surutu ba ne da hayaniya saɓanin Faruk mai fara'a da sakewa da mutane sosai. Tun shigarsu motar, yake ba Arab labarai wanda yana driving yana amsawa jefi-jefi har suka iso gida. Ilham da Ikram a guje suka fito jin ƙarar motar Arab suna cewa, "Yaya Faruk ya dawo." Munda ita ma a tsorace ta yo waje a zatonta wani abin gudun ne, ga shi ba jin me suke cewa take ba. Tuni ta wuce su ta isa gate. Arab da Faruk da suka fita motar kallo suka bi ta da shi. Arab tsaki a ransa ya ce, "Wacce kuma wannan? Tabbas tana da mental disorder." Ya wuce ciki. Ya bar su Ilham sun ƙanƙame Faruk kamar za su yadda shi ƙasa. Mundo wacce ke manne jikin gate ta kasa buɗewa. Waigowa ta yi ta ga su Ilham sun ƙaraso. Ta gan su manne da wani da bata sani ba. Baffansu ne, ta faɗa. Ko shi suka zo tarba. Kanta ta ɗan buga da ƙarfi ta ce, "Kai aradu na cika tsoro." Ta yi dariya ta taho inda suke. Har lokacin suna tsaye waje. Ɗan duƙawa ta yi ta gaishe su ya amsa yana bin ta da kallo. Ilham ta ce, "Sabuwar ƙawarmu ce." Dariya ya ce, "Kuna nan da kwashe-kwashen ku dai." Kai Yaya Faruk. Ya ɗan ja kunnenta ta sa dariya kana suka shiga ciki baki ɗaya. Arab ɓangaren sa ya nufa gajiya ce sosai tare da shi. Yana son hutawa. Kayan jikinsa kaɗai ya rage ya bi lafiyar gado. Mararsa ce ta ɗan murɗa kaɗan. Tashi ya yi ya buɗe ƙaramin firij da ke ɗakin ya ɗauko ruwan lemon tsaminsa ya sha. Kana ya koma ya kwanta, wanda ba jimawa bacci mai nauyi ya ɗauke sa. Ilham ce ta kalle ta suna baje a falo ta ce, "Mundo, kamar ba ki yi sallah ba ko?" Kai ta ɗaga alamar i. Ta ce, "Ki hau sama ɗakinmu shi ne na farko ki yi alwala ki yi sallah sai ki sauko." Miƙewa ta yi ta hau sama tana mamaki. Wai a taka abu kuma a ga wani ɗakin a gun. Kawai miƙewa ta yi ɗakin gaba ta shige tana shiga wani sanyayyen ƙamshi ya doki hancinta. A hankali ta ce, "Hande 'yan boni, wannan ɗaki ne?" Ƙofa ta gani a buɗe ta wuce tana kallon banɗakin. Gaba ɗaya mamaki ya rufe ta. Tab, wai nan a haka za ta yi wankan a yi kashi? Gaskiya wannan bai dace ba. Ga daji can ko kuma kewaye irin nasu ko irin na su Rahina, amma a zo nan a tsugunna? Jin fitsari ya zo ƙasan tiles ta duƙa ta yi. Ta ɗauki roba wacce ta yi sa'a akwai ruwa ciki ta yi tsarki sauran ta yi alwala ta fito. Mamaki gaba ɗaya ya hana ta sukuni.
Ɗakin ta kalla wanda aka ƙawata da alamar restroom ne. Kai ta jinjina ta ce, "Oh, in ni ce ai aradun Allah na samu gadon nan, sai dai na yi ta hawa ina sauka amma ba ni ba bacci a kai." A haka ta yi sallah ba tare da ta damu ta duba hijab ba. Dama sallar ta ba ta wuce minti 2. Miƙa ta yi tare da miƙewa kamar za ta fita, sai kuma ta dawo ta zauna a bakin gadon. Dariya ta ɗan yi ta ce, "Ashe duk iri ɗaya ne." Ya jima a ɗakin yana hutawa wanda tun da ya shigo suka tattauna da Ummi bai koma ɓangarensa ba. Ya tsaya restroom hutawa. Kishingiɗe yake kan kujera. Ya lumshe idonsa bacci ya fara ɗaukarsa. Don kwanciyarsa ba jimawa ɓangaren su Ummi ta kira shi. Idonsa ya buɗe a hankali wanda suka sauka kan Mundo da ke faman zama tana tashi kan gadon. Tana dariya tana jin kamar lilo, yadda idan ta zauna take lumewa ta yi sama kaɗan. Sake ware idonsa ya yi sosai don ganin Ilham ce ko Ikram. Muryarta ya ji ta sauka a kunnensa. Anya kuwa ban soma gamo ba? Ya yi zancen zuci. Munɗo kamar wacce aka mintsina ta miƙe tana cewa, "Ke Munɗo, tashi ki fita kafin su zo su gan ki." Waigowar da za ta yi idonsa ya sauka a kan Arab. Ai tuni ta tsunduma da gudu har tana buga kanta da ƙofa. A rikice ta yo baya ta fice da gudun masifa. Arab ya ce, "Ba gamo ba ne. Yarinyar nan ce mai taɓin hankali. Me take min a gida, ko 'yar uwar masu aiki ce?" Ya basar yana mayar da kansa ya lumshe ido. Munɗo ba ta tsaya ko'ina ba sai falo tana haki. Ikram ta kalle ta ta ce, "Barewa sarkin gudu, hala wani abu ya baki tsoro." Tana ajiyar zuciya ta ce, "Aradu wani mutum na gani wanda kallo kawai ya min na ji na firgita." Ilham ce ta tuntsire da dariya ta ce, "Ya Arab ne." Ita sunan ma bata gane suna ne ba ko mene ne. Sake dariya ta yi, ita ma Ikram dariya ta sa. Munɗo sai ana gab da magariba su Ilham suka raka ta gida. Ta ji kamar kar ta koma. Zama gidan su Ilham ɗin ya fi mata daɗi. Yadda ta ga suna nishaɗi da raha da Faruk sai ya tuna mata baffanta. Har ƙwalla ta yi a ɓoye a ranta tana fatan ya zo ba da jimawa ba. Har ita ya ba tsarabar wani abu mai daɗi. Ta ji dai sun ce camulat. Gaskiya tana kewar Baffa sosai. Har lokacin Salama ba ta dawo ba. Jauro shi ma ba ya gidan. Bilal na baje falo da alama yana cikin mayensa. Bango ta soma raɓawa za ta wuce ba ta so ya ganta. "Ke don uwarki zo nan," ya faɗa cikin muryar maye. Zabura ta yi. "Ki zo na ce," ya faɗa da ƙarfi cikin ɓarin jiki ta ƙarasa gabansa. "Da gaske ne kina da dukiya mai yawa?" Ya faɗa idonsa na lumshewa. "A radun Allah ban sani ba." "Ke ina wasa da ke, ni za ki yi wa ƙarya?" Ƙanƙame jikinta ta yi, ya taso kamar zai kai mata duka. "Za ki faɗa min ina dukiyarki take ko sai na taka ruwan cikinki?" A tsorace ta ce, "Tana riga." Ita kam ta faɗa ne kawai don ta tsira. Kai ya jinjina ya koma ya zauna. Ya ce, "Zan ce Hajiya ta kenan gaskiya ne." Ya shafa kansa. Munɗo ganin ya zauna ta silale ta bar wurin ta faɗa kicin ta rufe ƙofa. Gefe ɗaya ta soma ƙasan tiles ta kwanta. Ba damuwa ta yi da sallah ba balle ta yi tunanin yi. A haka bacci ya kwashe ta. Rigar Jijji. "Ka tashi ka ci abincin nan, na haɗa ka da Allah." Danejo ta faɗa cikin damuwa tana sake tura kwanon abincin gabansa, wanda ake ajiye masu bakin bukkarsu. Ba mai shigowa sai dai ta leƙo ta ɗauka. Ƙoƙarin tashi zaune yake amma jikin nasa na masa nauyi. Don dole ya koma ya kwanta ya ce, "Ki yi haƙuri Danejo, abincin nan ba ya min daɗi, tamkar maɗaci nake jin sa. Ka daure ka ci haka. Zama da yunwa shi ma zai taɓa lafiyarka." Maccido ba don rai na so ba ya jawo kwanon tuwon dawar da aka kawo musu, wanda kana gani ka san bai fi abincin mutum ɗaya ba. Ya yi loma biyu da ƙyar, ya mayar ya ajiye ya ce, "Allah sarki Mindo, ina fatan kina cikin ƙoshin lafiya da kwanciyar hankali. Allah ya tashi kafaɗunka ka je ka same ta. Na san tana cike da kewa." Maccido murmushi mai ciwo ya yi don yana ji a jikinsa ba zai miƙe daga ciwon nan ba. Sai dai yana fatan ta samu ingantacciyar rayuwa, ta zama wani abu a rayuwa, da yadda mutanen rigar za su durƙusa gabanta su nemi yafiyarta, na irin cin kashi da ƙazafin da suka riƙa yi mata. Haka babban damuwar shi ya ga matar nan wacce yake fatan ta zo gare sa kafin Allah ya ɗauki ransa.
Hawaye ne ya ji suna neman taruwar mai, ƙafarsa ta yi sintim, daga inda dafin yake ya yi ruwa. Ya zai yi, ga shi shi kaɗai ya san ta, in ya mutu wa zai gane ta? Turo ƙofar da Salama ta yi kicin ta ga Munɗo a kwance. Juyowa ta yi ta kalli Bilal da ke baje a falo ta ce, kai ne ko? Ƙara gyara zamansa ya yi ya ce, Umma wai ina wayata? Tun safe nake gida ina jiran kuɗina amma kin ƙi dawowa. Dawowa ta yi ciki ta ce, kana son waya amma ba ka abin da na saka ka? Ba na ce ka daina tsangwamar ta ba? Ya sosa ƙeya ya ce, ni a ina wai na tsangwame ta? Ko dai so kike ki canza magana? To shi kenan in ba ka yi abin da na ce ba tsaf zan haɗa ta da Maniru yaron yayana. Kuma wallahi kana gani zai zama mai kuɗi kai kana nan jiya yau ba karatu ba sana'ar arziki. Miƙewa ya ce, haba Hajiya ta wasa fa nake. Ta harare shi tana cewa kai tun da ta zo duk daular da muka shiga baka san somin taɓi ba ce. Daga yanzu lallaɓa ta zan dinga yi. Ni wallahi in na ganta ne sai na ji zuciyata har tashi take. Tsaki ta ja ta ce zancen banza kake. Zo ka amshi kuɗin wayarka daga nan ka miƙa min ɗinki. Kamar ya ce ba zai je ba sai dai ya matsu ya canza waya ya koma babba. Sai da suka gama hidimarsa a ɗaki Bilal sai murna yake. Tabbas yanzu kam ya yarda. Kaya ya canza ya ci riga da wando irin crazy ɗin nan. Headphone ya sa a kunnensa yana tafe yana taka rawa. A haka ya shiga mota. Salame ta fito ta kalli Munɗo ta ce, Munɗo me kike a kicin? Ke da gidanku ba za ki shiga ɗaki ki yi kwanciyarki ba? Miƙewa ta tana murza ido, ita dai da tana riga ba ta fiye bacci haka ba. Amma kwanan nan daga ta samu guri sai barci. Gwaggo ba na son na damu Rahane ne. Kul na sake ji kin ce min Gwaggo, yanda su Rahina za su ce min Umma ko Hajiya ta ke ma haka nake so ki dinga ce min. Kai ta ɗaga sannan ta miƙe ta fito. Salama ta bi ta da kallo tana sake ayyanawa. Tabbas ya kamata ta yi shiri nan da wata 2 su je ƙauye neman aure.
Jera abinci kawai ake a dining kai ka ce fati za a yi. Ummi sai murmushi take. Faruk ya zauna a kan kujera ya ce yaya bai fito ba ne? Ikram ta miƙe ta ce, bari na ce mai ya sauko. Ɗazu ya fito kana wanka ya je masallaci. Ta ƙarasa maganar tana hawa sama. Yana zaune yana duba sample na wanda aka turo mai kafin su fitar da design ɗin. Gefensa kuma ƙaramin diamond ɗin da UC ta kawo ne wai a sa a jikin sarƙar. Aunawa yake yana so ya tabbatar da yadda zai hau. Daga bakin ƙofa ta tsaya ta ce, Yaya ka sauko in ji Ummi. Bai amsa ba sai dai ganin ya miƙe ya sa ita ma ta fito. Saukowa ya yi daɗi ne da farin ciki ƙarara a fuskarsa. Yaushe rabon su ci abinci dukansu? Ummi kowa dai ga shi nan ya haɗu saura matar Bros. Abincinsa yake ci kamar bai san me Faruk yake cewa ba. Ummi ce ta ce ko jiya sai da aka ce man Minal ta biyo shi. Kallon Ikram ya wacce ta sadda kai ƙasa da sauri. Kama daina hararta, kai dai a duniya a ce ba za a ma zancen aure ba? Haka kake so na mutu ban ga jikana ba? Yanayinsa ne ya canza a hankali ya ajiye spoon ɗin hannunsa. Ya kau da kai gefe yana ƙoƙarin magana ta yi saurin cewa, kowa zai mutu, ko ni, dan ina maman Arab zan dawwama ne? Faruk ganin kowa jikinsa ya yi sanyi ya sa ya yi dariya ya ce, Ummi yarinyar nan ta ɗazu aikatau take a wani gidan? Kana ganin ta ka san daga ƙauye take. Ikram ta yi saurin cewa a'a gidan kawunta ne makarantar mu ma Ummi za ta tambaya a sa ta. Kallon Ummi yayi da mamaki ya ce, Ummi ku daina janyo yaran da ba ku sani ba, wasu a ido ne za ku gan su na gari. Araf, mu dinga kyautata zato. Sannan yarinyar nan abar tausayi ce, bai kamata mu janye don kawai bata taso cikin birni ba. Baya iya musu da Ummi, hakan ya sa shi yin shiru. Bai sake cewa komai ba har suka kammala. Shi ya fara miƙewa ya bar su suna fira. Yau Lahadi, da safe Arab da Faruk suka fita. In dai yana nan to fa ya dinga naci har sai Arab ya yi abin da yake so. Ikram tun safe suke naci akan Ummi ta je gidan su Mundo ta ji ko za a bar ta ta shiga makarantarsu. Ummi ta yi shiru tana tunanin yacce za ta tunkare su da maganarsu. Ba ta son ya zama kamar ta yi shishshigi a rayuwarsu, ta shiga hurumin da ba nata ba, duba da ba mutane ne da take mu'amala sosai da su ba. Haka ba ta san tsarinsu ba. Sai dai tana son inganta rayuwar yarinya ko ilimin addini ne ta samu. Munɗo kam da safe tana jiyo Jauro a waje ta fito cikin sauri kamar za ta kifa.
Kallon ta yayi ya ce, Mundo, an tashi lafiya? Kawu lafiya ƙalau. Jamtun Mundo, to kun dai san Fillanci ne. Ai bata jira ya ci gaba da magana ba ta ce, Kawu don Allah zo mu je gidan 'yan biyu, mamansu ta ce tana so ta sa ni a makaranta. Ikon Allah. Abinda ya kwana da shi a ran shi yana tunanin yadda zai yi yake ji daga bakinta. Ta sake cewa kawu don Allah ka ji. Mamansu ta ce sai an tambaye ka. Tabbas in har za su taimaka to fa shi zai san yadda zai yi da Salame. Dama ya daɗe yana jin yadda 'yan layin ke yabon matar da karamcinta. Ashe za ta share musu hawaye? Insha Allahu za ki yi makaranta Mundo, kar ki damu kin ji. Hannunsa ta kamo ta ce, kawu mu je don Allah ka faɗa mata ka yarda. Ya yi shiru. Wani ɓangare na zuciyarsa na nuna masa yanzu ne lokacin da ya kamata. Duba da hankalin Salama na kan biki, tunda ta samu 'yan kuɗi sam bata damu da shi ba, balle sabgogin da yake yi. A zahiri ya ce to shi kenan, amma ki bari sai mun ci abinci kin yi wanka ko? Da sauri ta sake shi ta yi ciki tana murna, fatan Rahina kar ta koro ta. Siɗif-siɗif ta shige ta yi wanka a hankali ta goge jiki za ta sake mai da kayan sai kuma ta ce, gwara na sa wasu tunda su 'yan biyu ma na ga kaya daban-daban suke sawa. Ta fito ta sake zumbula doguwar riga ta ɗaura ɗankwalinta irin namu na can. Ta fito. Jauro ya ce koma ki ɗauko hijabinki. Ta koma ta saka sannan ta sake kima ɗaurinta a saman hijabin. Aka sake ɗaukar kwalli aka yi ɗige-ɗige daga gefen idon. Tare suka fito, mutanen gidan na bacci. Salama na huce baccin gajiya, Rahina ita ma bacci mai nauyi take. Don sai tsakar dare ta dawo daga yawon gantalinta. Shi kuwa Bilal a tulama yake balle ya san lokaci. Jauro har suka je ƙofar gida yana tunani. Kunya yake ji, sai dai hakan ne kaɗai mafita wanda bai kamata ya yi wasa da shi ba. Anya.
Ina amarya, ina kuma uwar gida. Ina masu jego, ina kuma masu fama da bushewar gaba da kuma rashin ni'ima. To, kakarku ta yanke sa'a, domin ga wani ingantaccen turare sahihi ne mai kuma abin mamaki, da yake matse gaban mace ya sa mata ɗumi da ni'ima a jikinta, ya dawo mata da ƙima da kuma martabarta a idanun mai gidanta. Sannan kuma ga ƙarin soyayya da jin daɗi a lokacin saduwa. Sannan kuma ga masu matsalar rashin filin da kuma rashin jin daɗi a lokacin saduwa. Wannan duka dama ce a gare ku, domin mun zo muku da wani turare mai suna Sirrinki. Yana matse gaban mace, yana kuma ƙara miki ni'ima. Sannan kuma akwai baƙar shu'uma, ita ma mahaɗin sirrin ce, wanda idan mace ta yi amfani da shi ko da sau uku ne, to kuwa babu wata macen da mijinki zai kusanta ya ji daɗi idan ba ke ba. Amma fa don Allah ki ji tsoron Allah idan kina da kishiya, kar ki amfani da shi. Sannan kuma idan mijinki yana da haƙuri, wato ba jarababbe ba ne, kada ki amfani da shi. Zan faɗa muku wannan sirrin guda ɗaya tak, wato shu'umar baƙar humra. Ku daga jin wannan sunan kun san akwai wani sirri. Za ki shafa shi ne ƙirji da maraki ranar da kika san mijinki zai kusance ki. Mallaka ce ta gaske, sai dai kawai na ce ki ji tsoron Allah. Idan har mace ta yi amfani da shi, insha Allahu ta fi ƙarfin wulaƙanci in dai a gun mijinta ne. Saboda shu'umar mallaka ce ta gasken gaske. Ga masu buƙatar wannan shu'umar mallakar, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Sannan magungunanmu mukan aika su kowane gari